بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا ربنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وقلب لا يخشع، وعين لا تدمع، وعبادة لا ترفع، ودعاء لا يستجاب. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا، ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko muna wa Allah kyakkyawan zato, mun gaskata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa duk wani abu na tangarɗa in ya same ka, to akwai tukwici da Allah zai maka. Idan za a yi wata harka, ai ana ba da invitation ko a raba goro. To duk lokacin da wani abu ya ka samu cikas, to Allah yana gaya maka, na maka wani alheri a gurina, wannan tangarɗar da aka samu alheri ce. Ya ce ba abin da za a ruɗe ko ba iblis a ciki. Allah ne da kansa so yake mana wata kyautar, saboda haka aka samu wannan. Ina jan hankalinmu, duk abin da za ka yi an samu tangarɗa, to ka tabbatar alheri ne. Kuma addu'ar da nake ina cewa allimna da'iman annal fashala tariqun ila najah. Da wanda kai ka samu tangarɗa, zama wannan ita ce hanyar da za a samu nasara akan abin da ake kai. Saboda haka kar wanda ya damu a wannan, mai wa Allah godiya, alheri imana. To abin da zan yi magana a kai da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala a wannan wata mai alfarma, a wannan lokaci, a wannan masallaci mai albarka, zan yi magana ne akan abubuwa guda 10 da Allah yake neman musulmi da su a kowace rana. Su ne wanda Ubangiji subhanahu wata'ala yake faɗa mana Alƙur'ani: wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari lil junubi was sahibi bil janbi wa bani sabili wa ma malakat aymanukum. To a kansu nake so a yau da taimakon Allah subhanahu wata'ala mai tsokaci a kai. To wannan aya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yanke, ya yi doka, ya ce wa abudullah, ku bauta wa Allah shi kaɗai, mukhlisan lahuddin, a tsarkake addini babu sofa ne. Sai ce wala tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa bautarsa da wani abu, shirkar babba ko ƙarama. Babba ita ce mutum ya bauta wa wani Allah, ya danganta ko ya bauta wa gunki, ko ya bauta wa san zuciya, ko ya bauta wa wani camfi, duk wannan shirka ce. Sai kuma ƙaramar shirka ita ce riya. Mutum ya yi abu ba don Allah ba sai don ya samu kima a idon mutane. To in mutum ya wannan, ya yi asara ta duk abin da yi, in ya je kiyama ba zai samu komai ba. Shi ya sa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da mutum uku za a rura wutar jahannama. Ɗaya, hafizin ƙur'ani kuma mai ilimi. Za a zo da shi a filin alƙiyama, Ubangiji ya yi masa bayanin irin ni'imar da ya masa, ya ba shi lafiya, ya masa kaza, kuma ya ba shi ilimi. To sai ya tambaye shi me ya yi da shi. Sai ce Ubangiji ya yi duk abin da ya kamata ya yi don a san girman Allah, don abu Allah, don a yi kaza. Sai ya gama faɗa kaf, sai Allah ce ka zabta, ƙarya ka faɗa, kayi ne don a yabe ka a ce mai ilimi ne, kuma an faɗa an gama biyan ka.
Sai ya sa a fyaɗa mutum da ƙasa a fuska, a kama ƙafafuwansa kamar mushe, a ja shi a jefa shi a wuta. Na biyu, zai zo da mai kuɗi, Allah ya masa bayanin ni'imar da ya mar ta dukiya da komai da komai, komai ya ji bajau. Sai Allah ce mai kai? Ya ce Allah, ba wata ƙofa ta alheri da na rage ban yi aiki da ita ba don abin da ka ce a yi na yi. Sai Allah ce ƙarya yake, kayi ne don a ce kai mai kyauta ne, kuma an faɗa. Ya jefa shi a wuta. Na uku, wanda ya mutu a gurin jihadi, Allah zai mara bayani akan abin da ya faru na jihadi da irin ni'imar da ya masa da abin da yake masu jihadi. Sai ce to me kai a wannan? Sai ce Ubangiji, na yi ne don kalmar ka ta ɗaukaka da addini ya yaɗu. Sai Allah ce ƙarya yake, ya yi ne don jarumtarsa ta fito kuma a ce masa shi sadauki ne. Ya ce kuma an faɗa, saboda haka an sallame shi. Sai sa a fyaɗa shi da ƙasa shi ma a fuska, a ja shi a kai shi wuta. Da wayannan ukun za a fara rura wutar jahannama. Saboda haka Ubangiji da ya ce a bauta masa, sai ce la tushriku bihi shay'a, kar ka haɗa bautarsa da wani abu. Duk abin da ya shafi shirka kakkai, babba ko ƙarama. Kar mutum ya dinga zuwa masallaci da wuri dan a dinga yabansa cewa na ai ba mai riga shi zuwa masallaci. In yayi da wannan to yayi asara. Wani a karatun sallar zai kalailaice shi dinga karatu dan a ce kawai ai wani a kusa ba mai karatunsa a masallaci. In yayi dan wannan yayi asara. Wani a ruku'u, wani a sujada, sai a samu wannan. Hujjatul Islamil Gazali ya ce akwai mutumin da shekararsa 30 bai taɓa sallah a sahu na biyu ba, duk sallah biyar ina a sahu na farko yake. Rannan sai aka sami shi ya zame masa sa'a, sai makara. Yana zuwa sahu na farko ya cika, sai ya tsaya a na biyu. Kafin a yi da sallah duk gumi ya rufe shi, yana jin kunya, yau gashi shine a sahu na biyu. Da ya idar da sallah sai shi Allah na gode maka da baka karɓi raina ina bisa kuskure ba, ashe ba Allah nake bi ba, son zuciya nake bi, domin mutane suna girmama ni cewa a sahu na farko nake. Sai da ya sake sallar shekara 30. To da ka wa abudullahi wa la tushriku bihi shay'a ba abun wasa ba ne. Allah ba shi da kishiya, dan ba wanda ya kamar sa, ba kuma wanda zai kama da shi, ba kuma wanda zai fi shi. Shi ya cancanci a bi shi shi kadai, domin me? Dan shine khaliqu kulli shay'in, mahalicin komai, kuma shi yake arzuta kowa, yake arzuta komai, kuma ya lamunce masa rayuwarsa, kuma ya ajiye masa ajalinsa. Saboda haka duk wani abu da yake faruwa a duniya, Ubangiji ya ce inna Allaha baligun amrahu qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Duk abin da kake ganin yana faruwa ko ya faru, Allah ya masa abu biyar tun kafin a zo duniya. Na ɗaya, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa abun lokaci. Wannan lakcar da muke tun kafin a haife mu, Ubangiji ya mata wannan ranar. Na biyu shine mahalli, shine ya wannan wurin mahalli. Na uku ya yi dalili, sababi, shi ma akwai sababin da ya kama na. Sannan na huɗu ya yi gwargwado, daidai tsawon abin da za mu tattauna ya gama. Sannan na biyar, natija, sakamako. Duk abin da za ka yi a duniya Allah ya gama masa wannan. Saboda ka babu wanda za ka bi ka so, kai soyayya saboda shi, kai fushi saboda shi, kai ƙiyayya saboda shi, sai dai Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Sanadu wani wanda ka samu gindin zama a gurinsa ko a zuciyarsa, ba abin da zai amfana maka. Amma yardar Allah ita ce za ta yi maka amfani, ita ce ake samu kuma, amma ta bayan Allah ba ta samuwa. To wannan shine abin da Allah yake nema a gurinmu na farko, wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
To idan za ka bauta wa Allah kuma ba dama ka bauta masa da jahilci, dole sai da ilimi. Abin da ya ce ka yi shi za ka yi, kuma ka san gida-gida na ibadar. Wata ibadar ka san wajibi ce a kanka, farilla ce a kanka, wata kuma ka san sunna ce a kanka, wata mustahabi ce a kanka. Amma mutum zai ibada da jahilci to babu ita. Haka akwai wanda Annabi alaihi salam ya gani a masallacinsa ya zo yana sallah. Da ya gama sallah ya zo ya gaida Annabi alaihi salam zai fita sai ce salli wa lam tusalli, ya sallah ba kai sallah ba. Sai ya tashi ya sake sallah, ya sake zuwa ya gaida Annabi alaihi salatu wassalam sai ce salli wa lam tusalli, sallah ba kai sallah ba. Sai da ya hawa uku sai ya Rasulullah ita na iya, sai da ka mutu haka wuta zaka. To shine yake cewa ku kalli yanda zan yi. Ya gaya masa inda zai yi dangane da ruwa, da yanda zai alola, da yanda zai fuskanci alƙibla, da yanda zai kabbara, da yanda zai karatun sallah, da yanda zai ruku'u, da yanda zai sujada har zuwa sallama. Sai ce haka za salatu ahadikum, haka ya kamata sallah kowane ɗayan ku ta zama. Shi sa malamai suka sauƙaƙa, ko baka iya rubutu da karatu ba, baka sa littafi ka karanta, to je ka malami ya koya maka yanda ake sallah. In ya nuna maka ka fita, domin baka da uzuri a gurin Allah. Ina tsammanin da wuya ka samu wani tela a nan faɗin Kano wanda da kaya ke ɗinki ba wani ne koya masa ba, da wuya. To ka samu magini yana iya gina gida ya kamar masallacin amma bai taɓa koya gurin wani ba, ai da wuya a samu wannan. Kai mai ɗana ƙosai a unguwa in ba a koya mata ba, in ta ƙosan lalacewa zai. Mai ɗan wake sai an koya mata kwaɓi da yadda ake jefa da dafawa. To duk waɗannan amfaninsu ganga jiki. Amma sallah ita ce wadda Allah zai duba a alƙiyama. Idan ta yi ba abin da zai bincika naka ya karɓa, in ba ta yi ba ba abin da zai bincika, ko mai mutum ba zai karɓa ba. To don me ita sallah mutum ba zai je a koya masa ba? To kaga wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a tana buƙatar ilimi yanda za a bi Allah. Sallah mutum ya koyi yanda ake, azumi ya koyi yanda ake. Sannan in Allah ya sa ya samu dukiya to ya tambayi yanda ake fidda zakka. In Allah hore masa zai je Maka, ya tambayi yanda ake aikin haji. Idan zai yi aure ya tambayi yanda ake neman aure. Idan an ɗaura aure ya tambayi yanda ake riƙon iyali. Idan mai ɗakinsa ta haihu ya tambayi yanda ake tarbiyyar ɗa. Komai daki-daki ake, ba a barin ilimi ya zama kwantai. Ko ba ce sai ka tara shi gaba ɗaya ba, duk lokacin da abin ka shiga zirin to ka nemi sani. Ya al'akadar yana cewa la yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukumar lahi fihi. Bai halitta ga musulmi ya aikata aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Wannan kuma fassara ce ta suratul Hujurat da Ubangiji yake cewa da mu ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli. Baina yaday ya shiru kur, kar ku gabaci wato Allah da manzansa, bai ce akan kaza ba. Duk abin da za ka yi sai ka ga me Allah ya ce a yi sannan ka yi. Sannan idan kana ana son ibadar da Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a, to fa ana buƙatar abubuwa guda uku. Kai za ka yi wa kanka tambaya ka kuma amsa. Duk ibadar da za ka yi sai ka tambaya limaza, don me za a yi, meye matsayinta, wajibi ce a kaina ko kuma mustahabi ko kuma ja'izi ce. Idan amsar ka ta fito ga matsayin abin a gurinka, to sai ka yi tambaya ta biyu, shine kaifa, to ya ake yi? Allah ya aiko Annabi alaihi ya koya mana duk yanda za mu yi, to sai ka san ya ake aiwatarwa. Bayan ka san yanda ake aiwatarwa, to da sauran rina a kaba, to sai kai wa kanka tambaya ta uku, liman, wa nakewa? Allah mutum yake kakewa ko kuma mutum wata son zuciyarsa yake? To idan wannan ansa guda huɗu ta fito, uku ta fito, mutum ya ci jarrabawa a kai, to sai mu gode wa Allah subhanahu wata'ala, muna kan gwadabe na Annabi alaihi salatu wassalam. To wannan a dunkule shine abin da zan iya cewa akan wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a.
To sai kuma na biyu sai ce wa bil walidaini ihsana, iyaye kuma a kyautata musu. Don Ubangiji subhanahu wataala duk inda zai magana haƙƙinsa to sai ya haɗa da na mahaifa. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana an ashkur li wa li walidayka ilayya al-masir. A haɗe suke, in an yi ɗaya ba a yi ɗaya ba Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka sai an kyautata wa mahaifa. Na cikin suratul Isra'i to ya faɗi gado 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 wanda ake bin iyayen. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Sai ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima wa khafid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. Anan ayar Ubangiji yana ce mana ya yanke hukunci, hukuncin da baya ba za a iya tada shi ba, ran da za a kankare shi, a bauta Allah kar a haɗa bautarsa da wani abu. Sannan ya yanke hukunci a kyautata wa iyaye. To sai ya nuna wa 'ya'ya cewa ana samu mahaifa su girma, idan girma izo to fa kuma ƙorafi ya zo, kuma an tsotse, ba kuma a shakka, ba kuma a ɗar da abin da ake so na hukunci za a yanke. Sannan akwai tazara ta fahimta, su iyaye abin da suka fahimta, su kuma 'ya'ya abin da suke ciki daban. Saboda haka abin da suke ci a 'ya'yan sai su dinga ganin bambara kwai. Saboda haka sai Allah ya ce imma ya balo ganna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma, in suka riski kwanakin tsufa da girma, ɗaya daga cikinsu ko duk su biyun suna da rai, to la taqul lahumu uffin, karkace da su kash. Duk abin da suka rikito maka, da suka rakito suka ce haka suke so a yi, to karkace da su kash. Annabi alaihi salam ya ce da akwai kalmar da tafi wannan kankanta da sai Allah ya hana 'ya'ya gaya wa iyaye ita. Misali, a nan yanzu sai mahaifiya ko mahaifi ya ce da ɗansa, tashi daga nan Ɗorayi ka je kasuwar Sabon Gari ka siyo min ashana. Sai da ka je ka dawo sai ce ai kuma ana son kendir, koma. Kar ka kuskura ka ce da ka sani haɗa min ka yi. Shiru za ka yi ka ce ba ni in tafi. To ma rida'ullahi illa fi rida'il walidaini, yardar Allah tana cikin yardar iyaye. To shi sala ce la taqul lahumu uffin. Sannan sai ce wala tanharhuma, kar ka kyare su, kai dinga iyaye tsawa. La tanharhuma. Sannan wa qul lahumu qawlan karima, in za ka yi magana tare da su ko a gabansu, wato kalma ce ta girmamawa. Don haka ba a fiye son ɗa ya dinga ce da mahaifinsa malam ba, ko ya ce da shi Alhaji. A'a, baba. Ƙaninsa ko wansa shi ma baba ne, ƙanin uwa ko wan uwa kawu ne. Ba za ka kama sunayen suka faɗa ba. Masu sunansu ma sai dai a dinga sakaya musu, ana ta mai sunan baba ko mai kaza. In aka ɗauko sunan aka sawa wani ɗan gida jika, to ya zama uban masu gida, in wace ta zama uwar masu gida. Saboda haka an dinga karewa kenan, ka ji kan ce wannan sunansa baban gida, wannan sunansa wane ne, duk irin wannan, saboda kullahuma qaulan karima, kalma ta girmamawa ake wa mahaifa. Sannan bayan Ubangiji ya ce wa kullahuma qaulan karima, sai ce wa khafil lahuma janahal zulmi minar rahama, ka tausasa musu sasanninka na jin kai, ka zama kana jin tausayinsu, kana jin kansu, kana musu duk abin da ransu yake so, ka taimaka musu. In abinci ne, ƙoƙari za ka irin wanda ransa ya fi so, ya fi kwantawa, ya fi ba su lafiya, shi za ka taimaka, tare da rarrashinsu da uwar da uban, ko ɗaya a cikinsu in ya ragu. Sannan bayan wannan Ubangiji subhanahu ta'ala ya ce to duk ka gama wannan, to qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Sai kuma ka ci gaba da yi musu addu'a, Allah ka yi musu gafara, ka ji kansu kamar yadda suka rene ni ina ƙaramin yaro. Lokacin da mutum yake ƙaramin yaro, Idan da za a ajiye masa zinare, a ajiye masa garwashin wuta, a ce ya zaɓa, to ba makawa garwashin wuta zai ɗauka. Amma su suka raine suka kare shi bai faɗa haɗari ba. Tun baya iya gane bambanci tsakanin jiya da yau da gobe. Dan yaro in aka zo magana abin da aka yi jiya sai ce maka gobe aka yi kaza, abin da za a yi gobe sai ce maka jiya za a yi kaza. To iya ne za su wayar da kansa ya gane bambancin lokaci tsakanin jiya da yau da gobe. Sannan su za su tsara masa yadda zai gane bambancin takalminsa kafar dama da ta hagu. Su za su koya masa ya gane bambancin rigarsa daidai da bebai. Su za su gane nuna masa yadda zai gane kusurwa guda huɗu, gabar da yamma, kudu da arewa. Saboda haka za su ɗora shi akan abu, harshen da zai magana su za su ɗora shi. Su ne da kula da komai nasa har ita so ya zama mutum. Allah ce to kakka manta wannan, ka ce Allah ka ji kansu kamar yadda suka mun ina ƙaramin yaro. To in mutum ya yi wannan, kafin na ci gaba akan ayar, ina so in nusar da mu. Kowane mutane suna cewa Allah ya raba mu da iyayenmu lafiya, amma a ƙa'ida malamai suka ce sai dai a dinga cewa Allah sa rakiya ta yi tsawo. Na su ba sa son su mutu ka mutu, kullum so suke ka rayu tare da su, kuma ka zama jinjiri su dinga yi maka hidima. Ko ka zama sarkin Santambul a gurin mahaifiyarka da mahaifinka, kai ba kowa ba ne, abin tausayi ne. Da wanda ka wawaro ka ba su kai za su sake ajiyewa su sana na su sake baka. To kai kaka dinga cewa ku rabu da su, ki dinga roƙon Allah rakiya ta yi tsawo. Sannan in Allah ya ƙaddara rasuwar ta faru, to ba ku rabu da su lafiya ba, sai ka riƙe guda biyar da Annabi alaihi salam ya faɗa. Na ɗaya, Annabi alaihi ya ce sai ka dinga yi musu addu'a, Allah ya ɗaga darajarsu a rayuwarsu ta barzahu, ya ba su kariya a sararin alƙiyama, ya kiyashe su korar kare a tafkin ma'aiki sallama, ya kiyashe su zamiya a kan siraɗi, ya kiyashe su shiga baƙin kwazazzabo shine wuta. Allah ya lamunce mu shiga aljanna ɗiban farko. Sannan na biyu, ka dinga nema musu gafara, istighfari, Allah ya musu gafara, Allah ya lulluɓe su da rahama. Sannan bayan wannan, idan akwai wasiyar da suka yi ko wani alkawari, to in dai bai saba wa Allah ba, to sai ka zartar da shi. Na huɗu, danginsu na jini, sai ka ci gaba da ɗora zumunta da su, ba za ka yanke zumunta da su ba. Na biyar, masoyansu na saboda Allah, sai ka ɗora zumunta da su, ba za ka yanke ba da su da zuri'arsu. To a nan ne mutum za a ce ya rabu da mahaifansa lafiya, sai ya kiya wannan. Shi ko ba zai rabu wannan ba, za su gamo sai shi ma ya mutu tukun. Wannan shine abin da Allah ya shar'anta mana dangane da iyaye. Ba abin da ko mutum zai ya biya su. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, wata ran wani mutum ya zo aikin haji. Da ya zo aikin haji, yana goye da mahaifiyarsa yana ɗawafi. Sai ce masa, wannan fa mahaifiyata ce, ni nake ba ta abinci a baki, ni nake mata wanka, nake sanja mata tufafi, sannan kuma gashi na zo da ita aikin haji ina ɗawafi da ita, na biya ta haƙƙinta. Sai ya ce a cikin 100 baka ba ta ɗaya ba. Babu ranar da ɗa zai biya mahaifansa sai dai in ya tadda su a ƙangin bauta bayi ne, in ya siye siye ‘yan tashi, to sannan ne ya iya biyan su. Bayan wannan da Allah ya faɗi wannan wa qul rabbirhamhuma kama rabbayani sagira, sai ce in takunu salihina fa innahu kana lil awwabina ghafura. To a nan gurin ilimin balaga ne, shine ijazul hazfi shine a cikin gurin. Akwai abubuwan da aka cire guda biyu a ayar saboda hikima ta Qur'ani. Wato in takunu salihina, in ko ‘ya'ya kun kasance mutanen kirki ne, duk abin da ayan nan ta lissafa haka kuke, to fa biha wa ni'mat shi aka cire, madalla da ku. Ɗayan kuma an cire wa illa, in ba haka kuke ba fa, to fa innahu kana lil awabina gafura, ƙofar sa abu take dawo zai karɓe ka. To abin da Ubangiji ya tsara kenan a wannan dangane da iyaye, wabil walidaini ihsana.
To sannan sai ya ce ta uku, wa bizil qurba, sai kuma 'yan uwa na zumunci, dangin mahaifi da dangin mahaifiya. Shi yasa ma ake sa musu sunaye. Dangin mahaifi suna da suna, in mace ce da sunanta, in namiji ne da sunansa. Dangin mahaifiya mata duk da sunansu, maza ma da sunansu. To a girmama su, a bi su, a yi musu duk abin da ya kamata a yi na zumunci, ɗaukan nauyi, biyan musu bashi, taimako, sada zumunci, zama kowa ya san abin da yake ciki. To wayannan ana neman su suma akan 'yan mutane, kuma da yin haƙuri da 'yan uwa. Masu iya magana suna cewa ɗan uwa rigar ƙaya. Haka ne? Ka sa ta ta soke ka, ka cire ta ka tsiraita. Me ake buƙata? Sai haƙuri da shi. Abin da ɗan uwanka zai maka guda 1000 bare bai isa maka ɗaya ba, amma sai ka haƙura saboda Allah ce a yi zumunci. Ana tashin ƙiyama, zumunta ce za ta fara miƙewa, ta yi zumbur, ta ce Allah ka yi min alƙawari, sai Allah ce ai zan cika. Annabi alaihi salam ya ce ran da Allah ya gama haɗa halitta kaf, zumunta ta miƙe ta ce Allah ta ina jin tsoron in ji aje duniya a yanke ni. Sai Allah ce ne muke alƙawari, duk wanda ya sada ki zan sada shi da rahama, duk wanda ya yanke shi sai na yanke shi daga rahama. To ana tashin kiyama ita za ta fara magana. Allah ce wani alƙawarin yana nan daram, wanda ya sada zumunta zai tafi aljanna, wanda ya yanke ta sai ya tafi wuta. Shi yasa siradi ba a hawansa sai da boarding pass irin na jirgin sama. Ba ne zai shiga jirgin sama ba boarding pass. Boarding pass ɗin guda biyu ne, da zumunta da amana. Wanda duk kaga ya taka siradi ya wuce, to ba makawa yana riƙe amana ko yana kula da zumunta, amma babu tafiya zai. So da ka yanke zumunta haɗari ne da ita, domin Ubangiji ya ambaci masu sada zumunta ya siluna ma amara Allahu bihi an yusala, suna sada abin da Allah ya umarni a sada, ya ce a sadar, ulaika lahum uqubad dari, waɗannan suna da kyakkyawan gida, ita ce aljanna. Allah sa mana ciki. Amma wanda yake ya kada una ma amara Allahu bihi an yusala, yake yanke abin da Allah ya ce a yanke, sai Allah ya ce ulaika lahumul la'anatu wa lahum su'ud dari. Wa'annan la'anta Allah ta tabbata gare su, kuma mummunan gida ita ce wuta ya tabbata gare su. Saboda haka sai mu kiyaye haƙƙin zumunta, kamar yadda ya ce wa bizil qurba. Ko sai na huɗu shine wal yatama, marayu. Su kuma marayu su ne a cikin mutane wanda ubansa ya mutu shine maraya, ba wanda uwarsa ta mutu ba. A dabbobi kuma wanda uwarsa ta mutu ba ubansa ba shine maraya. A tsuntsaye kuma wanda uwar da uban suka mutu gaba ɗaya shine maraya. To don haka a cikin mutane wanda duk mahaifinsa irinsa yana ƙarami, to taimakonsa ake. Annabi alaihi salam ya ce ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna. Haka da 'yan yatsunsa da manoni da babban dogon ɗan yatsa, yanda ba abin da ya shiga tsakaninsu, ya ce haka zan zauna wato a aljanna ni da mai taimakon maraya. Ba a cutarsa, ba a danne masa dukiya, ba a ƙoƙari a bashi ya lalace don dukiyarsa ba zai iya karɓa ba a cinye ta, ba a yi. Rainansa ake, a raina dukiyarsa, a raina tarbiyyarsa, a koya masa ilimi, a koya masa tarbiyya, sannan a kula da lafiyarsa, a kula da dukiyarsa, a koya masa sana'a wanda zai zama mai amfani ga kansa ko mai amfani a cikin mutane. To shi ma waliyatama. Sai ce wal masakin, sai kuma talakawa wanda ba su da komai, mutum da yake kuta yaumin cin yau, ko kuta sa'atin ma cin wuni ɗaya, ko kuta sa'atin ma cin awa ɗaya, ba shi da komai. To wannan shi ma taimakonsa ake yi. Shi yasa malamai suke cewa wani mai kuɗi ana so ya ɗan ɗashe gida, in ya ɗan ɗasa shi yana gaya wa talakawa ga wakilin Allah ku zo karɓi haƙƙinku. Amma fa ba a ce a irin na mutanen yanzu da suke rashin mutunci ba. Mai kuɗi yana son zai fidda zakka, yana cikin lissafi, talaka yanzu siyasa ta ɓata shi, ya sakandanta, ya zama sakandami, sai abin da ya ga dama yake, sai zo gidan mai kuɗi yana jifa wai sun zo karɓar haƙƙinsu.
Ita kuma shari'ar musulunci ba kara zuba ba ce, komai ta yi shi daki daki daki. In makotan in zaka ba da zakka, makota ake farawa. Makotan kuma gidan hannunka na dama wanda ga ƙofarka ga tasa, daga nan abin da ya tafi gida 40, hagu gida 40, gaban gidanka gida 40, bayan gidanka gida 40, sai ka gama da wa'annan sannan wani wagai rahum zai tawo daga wani guri ya ce yana neman haƙƙi. To sai an kula da wannan. Sannan za a ba da a taimaki talakawan ko ne gwargwadon abin da ake ganin yana kansa na nauyi ake taimaka masa. Sannan a tsari irin na musulunci na malamai, ba fa irin yanzu ba, wanda yanzu kama ɗan ba mu da nutsuwa ne, ba mu da nutsuwa balle mu gane ma karatu. Karatun bambakin baka ban baka fassara ake. A tsari na musulunci ba za ka kwana da ƙoshi maƙocin kai kwana da yunwa ba, amma sai ce za ka sani, saboda zaman kara zuba ake, zaman barkatai, amma in akwai za a gane in ana zaman Allah da Annabi sallallahu. Sannan mu malamai da muka taɓa gani wanda suka yi karatu hannun malamai, akwai a cikin malamai na wanda ya yi karatu a hannun wanda ya karatu ka rek wurin shi Abdullahi ɗan Fodiyo. Ko tafiya kake kawai in yi kalli tafiyarka sai ce me ya dame ka? Yau da tsabagen fahimta, karatu fahimta ce, taku kawai sai sun gane kana cikin matsala. In kana cikin natsuwa kana tafiya kawai sai sun gane. Ba irin karatun ya zama ne kawai a ja baki a fassara. Da ilimi gane abu ake. To da na ake gane talaka wanda za a yi masa komai, a taimake shi, a fidda shi daga cikin ƙangi. Sannan shi ma kuma bai lalace so yake sai an taimake shi ko yaushe ba, yana ta ƙoƙarin rufewa kar ma a gane yana da rashin. Saboda haka ya fi son sana'a ko mun ƙanƙantar ta a yi. Su kuma sun da sun san haka, Annabi alaihi salam yana cewa da mu laysal miskinu allazi yadufu ala nasi taradduhumul luqmatu wal luqmatani wat tamratu wat tamratani innamal miskinu allazi la yajidu ginan yughnihi. Ba talaka ba ne wanda yake yawo ala baku mu samu abin miya, yana bara allazi wahidin a bashi lauma ɗaya, a bashi taro, a bashi sisi. Annabi alaihi salam ya ce miskini shine wanda baya samu abin da zai wadata shi. Ya fito sauran ƙofar gidansa ya ajiye tsohon keken ɗinkinsa, wanda yake son a yi masa maho ya kawo, wanda yake so a yi masa cin baki ya kawo, wanda tufafi suka ya yage a kawo masa, yan kayayyakin yara na makaranta a kawo masa yi, amma ba zai iya riƙe kansa gaba ɗaya ba. To wannan miskini ne, sai a taimake shi. Yana da yar bakarsa ya saka yana ɗan cinikinsa, wataƙila yar fitilarsa ma kin jinin ɗan gadi ce da ita yake yawo yana ɗan cinikinsa, shi ma wannan abin ba zai iya ɗaukar nasa, ku taimake shi. Wani kuma karas yake sayarwa, wani ɗata yake sayarwa, ba zai yadda iwulatan kansa ya nemi wato taimako ba, yana yin sana'a ba ta iya ɗaukar nasa, ku taimaki wannan. To haka ake yi. Shi yasa ga mai kuɗi in sallah ta zo, a sanin da muka yi da, idan sallah ta zo babba sai ga attajirin unguwa ya yanka raguna 100, ya yanka shanu 10, saboda duk maƙotan nan kowa ya zama bajau, an raba an bashi. Sannan a yi abinci ana rabawa koyaushe, ana kaiwa gida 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 gida. Wanda ni ba zan manta ba, kakanmu wanda ya fi mahaifina, a kowace rana da safe akwai gida 125 da ake ba abinci, da rana gida 125, da daddare gida 125. Waɗansu ba su da ba taɓa haihuwa ba, mata ne, ba kowa, ba uwa, ba uba, ba ɗa, ba miji. To duk irin wannan ake ɗaukan nauyi. Akwai amininsa kullum a gidansa sai an ba wa mutum 101 abinci. To da duk haka ake irin wannan. ‘Ya'ya an ga sun kai munzili kawai sai a kalle su, sai a ce kawai a duba wanda suka dace da su a musu aure, duk abin da uba ya kamata wa ‘yarsa sai su musu. To wannan shi ake yi, an taimaki talaka, rayuwa ba za ta zama ta gurɓata ta lalace ba. Sannan in rashin lafiya ta zo, Sai a warware nan da nan, a taimaka wa mutum magani a kashe wannan wutar. Wani haka nan Ubangiji ya gaya mana wal masaki. To sai kuma ya tsallaka ya ce wal jari zil qurba, sai kuma maƙoci ma'abocin wato kusaci. Domin maƙota, Annabi alaihi salam ya ce iri uku ne: akwai maƙoci mai haƙƙi uku a kanka, akwai maƙoci mai haƙƙi biyu a kanka, akwai maƙoci mai haƙƙi ɗaya. Maƙoci mai haƙƙi uku shine aljari zil qurba, wato maƙocinka ne, musulmi ne, kuma ɗan uwanka ne na zumunci. Saboda haka akwai zumunta ana neman ta a kanka, akwai haƙƙin musulunci ana neman sa a kanka, akwai haƙƙin maƙotaka ana neman sa a kanka. To sai wal jaril junubi, sai maƙocin da yake shi kuma ba da alaƙa ta jini, maƙocinka ne ko musulmi, haƙoƙi biyun nan suna kai. To sai kuma na uku shine maƙocinka wanda ba ɗan uwanka na jini ba ko ba musulmi ba. Duk yanda ka kare haƙƙin maƙoci musulmi, haka za ka ƙara haƙƙin maƙoci wanda ba musulmi ba. Ba zai samu cutuwa ta hanyar ka ba. Ko cefane ya yi, ka kalli cefanen, kaga yau ya yi cefane da kauri, gobe ya zo ya yi ɗan cefane cakwarkwar, ka ce wannan me ya same shi, ka cuce shi. Sannan duk mutumin da maƙocinsa yake ji a ransa in wani abu ya faru zai iya cutarsa, Annabi alaihi rantse sau uku, wannan ba shi da imani. Wallahi la yuminu, wallahi la yuminu, wallahi la yuminu. Na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba, na rantse da Allah bai ba da gaskiya ba. Sahabbai suka ji as-sadiqul masduqu, mai gaskiya abin gaskatawa, allazi la yantiqu anil hawa, baya furci akan son zuciya. Suka je ya rantse, ya kuma rantsewa, ya kuma rantsewa. Sai suka ce khaba wa khasira man ya rasulullah, kowaye wannan ya taɓe ya yi asara, waye? Sai ce man la ya amanu jaruhu bawa'iqahu, shine wanda makocinsa bai aminta daga sharrinsa ba. In dai yana jin wani abu ya haɗu zai cuce shi, to mutum ba shi da imani. Ko kyanwa kai kiwo a gidanka ta shiga gidan makocinka, ka cuce shi. Ka kiwon kare, makoci na jin haushi ko bako zai zo gurinsa yana jin tsoro ya firgita shi, ba ka da imani. Ka kore ɓerayen gidanka shiga gidan makocinka, ka cuce shi. So ake ka zama mutumin kirki, ba abin da makocinka zai samu daga gare ka sai alheri, kuma duk abin da aka ce daga gurinka ya zo ba zai ji ɗar ba. Malamai suka ce in kana so ka kai wannan mabalagin, ka samu kirkin da idan makocinka baya nan ya tafiya, ko ya tafi wani gari ko ya tafi wata ƙasa, a ce ƙarfe 2 dare an ganka ka shiga gidansa, sai wani algume sai buga masa waya ya ce yanzu ɗin nan daidai ƙarfe 2 nan na ga wane ya shiga gidanka, in gabansa ya faɗi baka da imani. Amma aka faɗa masa ce alhamdulillah, na tabbatar wata matsala zai kashe mu. To irin abin da ake so makotaka ta zama kenan, shine wal jari zil qurba wal jari junubi. Sai ce wa sahibu bil jambi. Sahibu bil jambi shine wanda wata mu'amala ta haɗa ku, ga gonarka ga tasa, iyakar gonar ku ɗaya, to wannan sahibu bil jambi ne, sai ka kyautata masa. Ko ga rumfaka a kasuwa ga tasa, sahibu bil jambi ne, sai ka kyautata masa. Shi sa zaga nan Kano da a kasuwa ana tafiya baccin kailula da rana bayan azahar, sai makocin rumfa ya tafi, sai bar wa ɗaya makocin. Shi wannan makocin ba zai taɓa saida wani abu nasa ba sai ya tabbatar ka dawo. Duk abin da aka zo sai a kantinka zai sayar. Sannan in ya zo yana ciniki, ya ga ana ta zuwa, ana ta zuwa, ana ta zuwa, ya ga kai ka rumfaka ba a yi ciniki ba, za ka tashi haka. To duk inda ba ko zo sai riko hannunsa sai ana ba a baka ka tafi gida ba kuma da a Kano haka ake. Ana wannan yaushe mutum zai ga mutum yana ciniki jefe shi masa sammu. Yanzu abu ya lalace, sai da Allah sauke mana. To shine sahibu bil jambi. Sannan in kuna tafiya a jirgin sama kuka haɗu da mutum ga kujerarka ga tasa, shine sahibu bil jambi. A jirgin ƙasa ga kujerarka ga tasa. A mota kamar yanzu irin hayis ɗin nan ko a Daidaita Sahu kuka shiga, to wannan nassin Ƙur'ani ya ce sai ka kyautata masa domin abokin tafiya ne. Idan kana mota za ka yi gabar, Wani yana mota zai yi maba ban tafin makauniya za ku yi ba wanda ake cewa kiliya, to sai ka kyautata masa, kakka bar shi ka tura shi ƙasa. Inda daddare ka kunna masa fitila da ƙarfi baka kyauta ba. Nassin Qur'ani ya ambace shi sabi bil jambi, sai ka kyautata masa, ba za ka yi yanda zai cutu ba. Sannan sai ce wa bani sabili, sai matafiyi. Matafiyi in wani abu ya same shi na larura, ko guziri ya ƙare masa, ko dare yana neman inda zai sauka, to sai kai ƙoƙari ka taimake shi, ka kyautata masa. Amma yanzu muƙiya musulunci sun yi iya ƙoƙarinsu sun cire aminci tsakanin musulmi. Ba nasara da kafirai suka samu a tsakanin mu irin cire aminci. Mafi yawan abin da yake faruwa a duniya tsara shi ake, kuma an fahimci mutanen duniya da babe ne. Mai hankalin da zai gane tsararren abu ne kaɗan ne. Sai ga an ce an zo masallaci an dasa bam, ƙarya fa ake. Kafiri ne ya tsara don musulmi su daina amincewa junansu. Sai a ce musulmi ya je guri kaza ya aikata kaza, sai a tsara don musulmi su daina amincewa junansu. In dare ka je gurin neman masauki sai kowa yake. Amma da duk inda ka je kai sallama, to za a karɓe ka, a kama ka abinci, a baka masauki, da safe a baka abin karyawa, kuma a nuna maka hanyar inda kake so za ka tafi. To shine Ibn Sabil. Sannan sai Allah ya ce ma malakat aymanukum, da abin da dama ku ta mallaka, in akwai bayi ku kyautata musu, in babu, in kana da mota to sai ka inganta ta. Kullum da safe ka bincika ka ga lagireto da ruwa, ka ga birki, ruwan birki akwai, ka ga baƙin mai akwai, taya kowace ta ji yadda ya kamata, babur kake da shi, mota kake da ita, keke kake da shi, duk sai ka kula da wannan. Kana da rediyo, kana da kwamfuta, kana da waya, duk ka kyautata su, ba za ka yi ba su su lalace ba, ba kuma za ka yi amfani da su inda za ka samu fushin Allah ba. To shine ma malakat aymanukum. In kana kiwon tsuntsaye, haka za ka taimake su da abinci da magani. In kana kiwon dabbobi, ba za ka bar su ringa cin abincin makota ba, ba za ka bar su dinga shan ruwan kwatami ba, za ka kula da ruwansu, za ka kula da abincinsu. To waɗannan abubuwan guda 10 shi Allah yake nema a kaina da kowa a nan da dukkanin musulmi a kowane wuni. Saboda haka Allah ya taimake mu, ya ba mu ikon aiki da abin da ya aiko Annabi alaihi salatu wassalama a kai. Allah hore mana ikhlasi, Allah kuma ya karɓi abin da muka yi, ya karɓi ayyukan da muke yi, Allah kuma sa ya dasa a ciki, ya adana mana mu same su yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara. Sai dai na so a yi min afuwa, lokacin da na shigo mai gabatarwa ya ambaci cewa ina koyarwa ne a ɓangaren musulunci, a ɓangaren larabci nake. Ni larabci nake koyarwa, grammarian ne ni kuma morphologist. Amma a sani harshen larabci shine yake ɗauke da fahimtar alƙur'ani, yake ɗauke da fahimtar hadisi. Masu larabci su ne suke tsefe komai daki-daki a fito da shi yadda za a gane. Saboda haka ni a ɓangaren larabci nake, amma a tsangaya ta humanity, ilimi na rayuwar ɗan adam, to a nan muke. Wannan shine abin da zan ɗan tsokaci a kai. Kuma Allah taimake mu, Allah ya mana muwafaka, Allah sa mu dace, Allah sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una sanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Mahaifiya da mahaifi duk ɗaya suke wajen haƙƙi, sai dai wajen jin tausayi Annabi ya fifita ɓangaren mahaifiya a ji tausayinta da tallafa mata fiye da namiji, saboda ita rauni ne da ita, auro ta ake. Inda za a bata ta koma gidansu wataƙila ta tsufa, ta gama tatse mahaifarta, kuma ƙuruce ta ta tafi, wataƙila dangin da suka kai ta ana guda ana wai duk sun ƙare. Don haka yake cewa Mahaif da sahabi ya ce masa, wane ne wanda ya fi cancantar in kyautata masa? Sai Annabi alaihi ya ce ummuka, mahaifiyarka. Sai ce summa man, sai wa? Sai ce ummuka. Ya ce summa man, sai ce ummuka. Summa man, sai ce to a baka, mahaifinka. Waɗansu sun tafi akan cewa wai uwa ta fi mahaifi haƙƙi, ba daidai ba ne, tausayinta aka ce a fi. Don haka waɗansu guraren sukan yi kuskure, uwa sai ta ce ma a daina ba uban komai, ɗan yana da kuɗi ta ce sai man mota, shi kuma sai masa keke, shi kuma sai ya yadda ya ɗauka kamar daidai take. To ba daidai ba ne wannan, a tsaya a kula, tausayi aka ce da kyautatawa, amma ba haƙƙi ba. Shi sa Ƙur'ani take bil walidaini ihsana, imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma la taqul lahumu uffin, a haɗe dinga haɗawa. To sai magana su ce ɗa ya haifi ya saki mai ɗakinsa, uba yana da wannan, uwa ma tana da wannan, amma lura ake. Zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, sai na Umar radiyallahu anhu ya umarci ɗansa Abdullahi akan ya saki matarsa. Abdullahi daman yana gindin magani, Annabi alaihi yana da rai, sai tafi gurinsa ya ce mahaifina ya ce in saki mai ɗakina. Sai Annabi alaihi ya ce ai ba ka da abin yi sai ka sake ta. Sai sake ta. To daga baya da ya kalle abin da yake ciki kuma sai ce da shi da ita, sai da ita. To zamanin Abu Hanifa ta gama da wallahu bi rahmati, sai wani ya zo ya ce ɗansa ya saki matarsa. Da zo ga Abu Hanifa sai ce ba ka da wannan ikon kuma ba zai sake ta ba. Sai uban ya ce a'a, ya za ka hana ni bayan sai na Umar radiyallahu anhu ya sa Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ya saki matarsa, aka je gurin Annabi alaihi ya goye da bayan sai na Umar. Sai ce da manufarka ta sai na Umar ba ɗaya ba ce, sai na Umar Allah ya duba, kai kuma san zuciya ka duba. Idan uwa ta ce a saki matar ɗa saboda kawai ta tsane ta, saboda ba ta lura da cewa ɗanta in ‘yar ba ta san sa ko sarkin santambu ne ba ta aure shi ba, in yana kakin zinare ko kakin lu'ulu'i wala ba za ta aure shi ba sai tana son sa. Ta yi mata abin da ba za ta iya biyan ta ba, amma in jahila ce sai ta dinga ƙinta, ta tsane ta, kuma tana da 'ya'ya mata, ita ba za ta so yawa nata 'ya'ya matan abin da ta yi wa waccan ba, sai ta ce ɗa isa ki matarsa. To ba ta da wannan haƙƙi in dai akan son zuciya ce, ba wani abu isaɓa wa Allah ba da ita, to ba za ta ba ta da wannan haƙƙi. In ko ta matsa masa in ya sake ta ba ta saku ba. Da yana da cikin ikirahi adabi. Ikirahi adabi in an yi shi a gurin shari'a hukuncinsa babu. Wannan shine abin da zan iya faɗa, ko uwa ko uba an suka yi wannan ba daidai ba ne. Haka kuma uwa tana sakandanta in ta ɓata da 'yan uwanta, ta tara 'ya'yanta ta ce ta hana su zumunci, wannan ma ba mai mata biyayya. La tuɗi man a gafanna qalbahu an zikirna wata ba a hawahu wa kana amruhu furada. Ba za a bi ta ba a nan, domin la da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliqi. Wannan shine abin da zan ce. To sai waccan tambayar da aka ce ya je wurin kasuwanci ya saka lasifika, ban san me yake da ita ba. Tallan magani yake, tallan wani abu yake yi, zikiri yasa yake, karatun Qur'ani yasa, ban sani ba. Karatu suka tare suke shine ban sani ba. Na'am? Kaɗe-kaɗe kawai ake sawa? To ai ƙasa ce haka. Abin haka ne. Kunga tasarrufin ra'i manuɗin bil maslaha. Duk inda mai mulki zai yi to akan maslaha yake. Ƙasa, aikin gwamnati, abin da ya wajaba wa mutane shine ta kare rawukansu, ta kare dukiyarsu, kare mutuncinsu, kare zaman lafiyarsu. In mutane sun haɗu a guri to akwai karo na maslaha, abin da wannan yake ganin burinsa zai cika, wannan shi ko ba shi ba ne. To hukuma ita ce za ta saita su kar wani ya cuci wani. Yanzu a Turkiya akwai wanda ya isa ya saka wani abu na ƙara? Ko janareto sai dai ka samo wanda baya ƙara da yawa, ko ka haƙa rami a cikin gidanka kamar rizabuwa ka saka, ba mai jin ƙara sai ku kaɗai. In za ku yi wani biki za a kaɗe-kaɗe sai dai ku shiga wani guri ku saka sound proof.
Ku amma ba mutanen da wannan bai shafe su ba za ku dame su ba. Hukuma aikinta kenan, amma ƙasar mu kara zuba ake. In kana so ka ga zuba, fita bakin titi inda danja take, za ka ga kai kanka ka san ko rayuwar dabbobi ta fita mu tsari. Rayuwa ce kawai ta mahaukata. Mahaukata su ne suke tafiya ba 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 tsari. An zo kai an tsaye da kai ka tsaya, wani ya zo ya zage ka, shi fa ɓanna zai ya zo ya tsallaka, shi kuma wanda aka bawa ɗin ya taho gaba gaɗi, wanda tsallaka danja ba a ba mutum ba, laifinsa da illarsa daidai take da wanda ya dasa bam. Amma haka ake te kuma hukuma ta kyala mutane, wanda ya kamata a ce ta ɗauko kara na mulki ta tabbatar mutane mutane ne, kowa yana kan daidai, ba zai cuci ɗan uwansa ba. Saboda in ba a yi wannan ba, an je kiyama ciko ne zai biyo mutane, domin Allah maliki yawmiddin ne. Kullum sai ka karanta wannan a sallar da kake yi raka'a 17, ko baka yi nafila ba, sai ka ba wa kanka ansar Allah adali ne. Ina gaya mana wallahi Iblis ba shi yafi kowa ba a gurin Allah zama muƙiyi. To wallahi in ka zalunci Iblis, in dai zalunci su ne, in dai Allah ne, wallahi sai ya karɓa masa, balle ka zalunci mutum. In ka zalunci Fir'auna, Allah ya tabbatar zalunta Fir'auna ki, wallahi sai ya tatse ka ya karɓa Fir'auna haƙƙinsa. To zan haka hukuma ita ce za ta taimaki mutane, ta tsaye da su akan daidai. Shi yasa Wazir Islamiyar Gazali yake cewa inda ba a mulki ba a tsaye da mutane, to kalli ne mutane za su iya tsallake siraɗi gobar kiyama. Saboda haƙoƙin jama'a, mutum ya ɗiba ya sai ya tafi lahira ya gama aikin banza, ya tafi lahira a tatse shi a biya a zazzage fankon a kai shi wuta a wofi. Bai kamata mu dinga haka ba, ya kamata mu kula da wannan. Amma masu mukami da mulki su ya kamata su dinga kulawa don su dinga gyarawa. Kuma yanzu haka ake te an tashi gine-gine, makota suna da gida katangunsu ƙanana dindibus, banɗakunansu ba rufi, sai wani ya je gida hawa biyu hawa uku ya buɗe kasuwanci, kuma suna gani ba inda za su, kuma hukuma tana kallo ta ƙyale su, wanda ba daidai ba ne a dinga irin wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa rahmatullahi wabarakatuh. To addu'a dai an tambayi Annabi alaihi salamu ma hiya afdalud du'a, sai ce alhamdulillah, ita ce Fatiha, ita ce saba'ul masani wadda Allah ya ba Annabi alaihi salatu wassalamu. Sannan ita ce wato sura wacce take koya wa musulmi ya ake wa Allah fadanci, ya ake roƙonsa. Sahabban Annabi alaihi salamu da yawansu sukan bugi ƙirji akan Fatiha su ce ko gawa aka ajiye za a kai ta makabarta aka ce ana so ta yi rai, sun yadda cewa an suka karanta Fatiha sai ta tashi. Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu da sahabbai sun je gari, aka ƙi saukarsu, suka fita bayan gari suka yi sansani, sai suka ji ana ta kururuwa, suka bincika aka ce ai sarkin garin maciji ne ya sare shi, irin macijin da in ya sara ba a tashi. Suka taso suka same su suka ce ku sauke mu kuka ƙi, yanzu ga abin da ya faru, mun muna da abin da mun yi sai ya warke, nawa za a biya mu? Aka yi jinga, suka dinga karanta masa Fatiha yana warware, sai gashi ya miƙe. Shine aka kawo awaki 100 aka ba su. To nan ne kuma suka kasa amfani da awakin don bai san hukuncinsa ba. Suka to Madina sai ga Annabi alaihi wasallam ma adara kamar ruqya, ni ma ku bani nawa kasan. Abinda aka ga Annabi zai karɓa, to magana halaccinsa ai ta kare. To saboda haka ita ce ita za mu karanta da wannan da wannan da wannan, duk abin da aka yi ita za mu shigar. Muna fatan Allah ya karɓi abin da za mu roƙe shi ɗin nan. Sannan duk abin da Allah ya taɓa wahayi, in dai wahayi ne, to bai taɓa yin wahayi daidai da Fatihatul Kitabi ba. Saboda haka so bi ta sauka, ta sauka a Makka da aka Madina aka sake turo Jibril da sake saukar da ita. Tana da muhimmanci ba kankani ba a musulunci. Ba a taɓa wahayi na sura kamar ta ba. Aya ce ba a taɓa yin irin ayatar kursi ba, amma sura Fatiha ita ce sama da kowace. Saboda haka mu riƙe ta da gaskiya. Ubangiji subhanahu wata'ala ba abin da ba zai mana ba. Shine abin da zan ce. To muna fatan mu salati 10 Ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma bisirri hadhihi surati al-karima wa ma fiha min asma'ika al-azima wa sifatika al-jalilati wa ayatika al-bahirati wa sultanika al-mubini, nas'aluka an tutiya sayyidana wa nabiyyana wa maulana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam al-wasilata wal fadilata wad darajata ar-rafi'ata, wa anta ba'asahu al-maqama al-mahmud allazi wa'adtahu innaka la tukhlifu al-mi'ada, an tutiyahu nihayata ma yas'aluhu as-sa'iluna wa ghayata ma ya'maluhu al-amiluna, wa an tanzilahu al-manzila al-muqarraba indaka yawm al-qiyamah, an tutiya aminahu wa habibahu Jibril ala nabiyyina wa alayhi salatu wassalamu su'ulahu ma'amulahu. As'aluka an tanzura ilaina bi'ayni rida wal qabuli, wa an taghfira lana jami'a adh-dhunubi, wa an tastura lana jami'a al-uyubi, wa an taj'ala tahta as-satri ma tuhibbu wa tarda, wa an tasrifa anna wa anil muslimina kulla su'in wa makruhin, an tuyassira lana jami'a al-umuri. As'aluka an taj'alana min akrami awliyaika indaka, min akrami ahbabi rasulika sallallahu alaihi wasallam indahu. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. La muna roƙonka matasa daga sama har ƙasa. Allah muna roƙonka kai isti'salin ɗabi'u marasa kyau tare da su, ka tumɓuke su irin tumɓuke wadda ba za su sake tsirowa ba. Muna roƙonka ka dasa musu kyawawan halaye da mu da su. Allah muna roƙonka ka ɓasa mana albarka ta rahama Annabi alaihi salam, ka ɓasa mana albarka ta tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɓasa mana albarka ta hankali na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ɓasa mana albarka ta rahaman ma'aikin sallama, ka ɓasa mana albarkar shiriya ta Annabi alaihi salatu wassalam. Wannan shiriya ta bi mu da mu da 'ya'yanmu ila mul qiyamati. Allah kar ka bari a samu farsa, Allah kar ka bari a samu tsinta, Allah kar ka bari a samu zare a cikin zuri'ar mu gabaki ɗaya. Dukkanin matasa da suka yi wa'yansu abubuwa marasa kyau ko suka lalace, Ubangiji ka gyara su, Allah ka gyara su, Allah ka gyara su, da mu da su. Allah ka ɓasa mana albarka ta sabon Annabi alaihi salatu wassalam, ka hore mana bawa da gudunmawa ga musulunci. Allah ka faɗakar da matasa su san cewa in an je alƙiyama za a dawo da rayuwar mutum ga baki ɗaya har zuwa ran da ya mutu. To babu takaici ga ɗan adam a zo lokacin da yake matashi a tarar fanko babu komai na alheri a ciki, shine jin kunyar mutum a lahira. To Allah ka kiyaye kada wannan damar ta kuɓuce. Allah ya sa wa'annan matasa su gaji al-Imamul Bukhari, Allah sa su gaji Ashabul Kahfi, Allah sa su gaji Mus'ab ɗan Umair, Allah sa su gaji irin su Zubairu ibn al-Awwami, wanda dukkaninsu matasa ne suka kewaye Annabi alaihi salam, babu irin abin da ba su yi masa ba. To Allah sa zama sanyin ido ga mahaifa. Sannan Allah muna roƙonka wanda ya gina wannan masallaci, Allah alƙawarin da ka yi ta harshen annabinka alaihi salamu sha wanda ya gina masallaci ko daidai da gurbin da tsuntsu zai saka kwai, to Allah zai gina masa gida aljanna. To Allah ka gina masa gida aljanna, ka ta faran gida a nan duniya. Kuma duk inda ya fidda allura, Allah ba jirgin sama muke so ba garma ba, duk inda ya fidda allura Allah ka mai masa da dutsen Uhudu. Allah sa ayyukansa su ta haɓaka, Allah sa ayyansa su ɗora, Allah sa zama fitila da haskaka wa sauran masu abin hannu su koyi da shi akan wannan. Masu tsayawa da aikin masallaci tun daga kan liman wanda shine wato sarkin masallaci, shi kuma lokaci shine sarkin sallah. Don an haɗu ga sarkin sallah ga sarkin masallaci, to dole sarkin masallaci sai ya jiran sarkin sallah, amma sarkin sallah baya jiran sarkin masallaci. To liman shine sarkin masallaci, shine mai tsayawa, sai ladan kuma mai dogon waya ranar alkiyama, su kuma shi ma ya tsaya tsayin daka Allah ya ba shi lada. An san hikimar dogon waya a kiyama da Annabi ya ce a duwalan nasu a nakan yawan kiyama, saboda ita ranar gumi ce, wani gumin sai ya nitse a cikinsa.
Wani ya zo masa iya leɓe. Shi kuma wannan gumin ya fi tafasasshen ruwa na duniya zafi. Raƙumi 40 ba zai iya shanye shi ba. To mai tsawon wuya shi ba zai shige ba. Shi ne ma'anar masu zagon wuya ba za su faɗa cikin wannan gumin da ake ciki ba su. To ga sunan da masu sharan masallaci. Annabi alaihi salamu akwai dattijuwa da take sharan masallaci ta mutu da daddare aka binne ta, ya zo bai ganta ba. Ya ce ai ta rasu, ce musabu ga yawan ai wa tsohuwa ce, sai masallaci take sharewa. Sai da ya tafi har makabarta yi mata sallah. Saboda haka masu kula da masallaci shaida ce ta Ubangiji, inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir. Sai wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, a tsaya a kula, a tsabtace masallaci, a tsaye da sallah a ciki, kuma a tsabtace shi kar a samu datti, kar a samu wani abu. Annabi alaihi salamu ya ga kaki a jikin masallaci. Alaihi salam sai da ya sa tsingaro ya kankare, sannan ya kawo ruwa ya wanke, ya ɗauko rigarsa mai albarka mai alfarma ya goge. To tun daga nan gurin da yau haka har yau, ko a yau a cikin Rauda an sawa gurin turare, shi ake kiransa uswanatul khaluq. Sabai suka dinga kawo ake sa ya zama ilahul qiyamah. Saboda ka masallaci a dinga kamsasa shi da turaren ruwa, a dinga kamsasa shi da turaren wuta, sannan a kamsasa shi da kyakkyawan aiki, kuma ya zama shine zai dinga wato yaɗa alheri cikin al'umma. Don masallaci kamar nefa yake, abin da mutane za su a gidajensu kamar janareto yake, janareto ko ba zai ƙarfin nefa ba. Saboda haka Allah ya karɓi ayyukan, ya ƙarfafa gwiwa. Kuma da kuka hasabce mu cikin wannan aiki na alheri, muna fatan Allah ya ba ku lada, mu ma Allah ya ba mu lada, Allah ya sa muku, ya saka muku da alheri da kuka hasabce mu akan ayyukan alheri irin waɗannan. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya gafara gare mu, ya gafara ga iyayenmu da dukkan magabatanmu gabaki ɗaya. Marasa lafiya namu Allah ka ba su lafiya, ka sa waraka mai ɗorewa madal hayati, ka ba mu lafiya zahiran wa baɗinan. Muna roƙonka Allah ka ba garinmu lafiya, Allah ka ba jiharmu lafiya, Allah ka ba ƙasarmu lafiya, Allah ka yi riƙo da shugabanninmu, Allah ka hore musu yin adalci, Allah ka baibaye su da mutanen kirki wanda za su dinga nuna musu alheri, su dinga taimakon su wajen ayyukan alheri din. Allah ka taimaki musulmi, Allah ka taimaki musulunci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مغفورا، واجعل تفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا طاغية إلا قسمته، ولا عدو للإسلام والمسلمين إلا خذلته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا يسرتها وقضيتها علينا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Na roƙon liman ya zo ya hattama mana. Assalamu alaikum.
إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.